Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki.
Kashi na takwas.
Yau muna kashi na takwas, alaramma.
Insha Allah.
Kamar yadda muka ce, hadisai ne za mu kawo guda 100, kuma a irin littattafan da kuke cewa sun inganta, tunda kuka ce su waɗannan hadisai ƙazami da muke zarowa, muka ce suna ƙaryata ayoyin Ƙur'ani, kuka ce a'a, ai fassara Ƙur'ani suka zo yi. Shi yasa muka ce sai mun zaro muku hadisi 100, kuma kowane hadisi sai mun kawo ayar da ya ƙaryata.
Gaskiya ne.
Shi yasa duk wani hadisin da kaga mun zaro shi zamu mangare shi, to ka riƙe, sai kaga ya taba darajar manzon Allah ko darajar sahabbai ko yayi wani cin mutunci ko ya kawo ta'addanci. Duk wani hadisin da bai wannan ba, mun gaya muku bamu da matsala da shi. Ko shedan ya ruwaito hadisi, in dai ya gaskata Qur'ani, to mu wannan hadisi mun ma yarda da shi.
Gaskiya ne.
Da ya karyata Qur'ani kuma, ba ruwanmu da wanda ya faɗe shi.
Komin darajar shi.
Komin darajar shi. Saurara ka ji. Shi wannan hadisin, alramma, cikin Turmuzi ne za mu shiga.
To.
Wai daga cikin sahabban manzon Allah, je daraja irin ta sahabbai, sai aka ce wani sahabi, to dan uwan shi sahabi ya tafi jihadi wajen yada hanyar Allah. Shi kuma wannan yana nan bai tafi ba. To sai matar wancan sahabin wanda ya tafi jihadi ta zo wurin wannan sahabin wai sayan dabino. Da ta zo sayan dabino, sai ya ce ai dabino nan cikin gida akwai wanda ya yi wannan kyau. Yana shiga da ita, kawai kawai sai rungume ta, sai kiss.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma sahabi ne duka, kuma ana ruwaito hadisi daga wurin wannan sahabin Abul Yusuf ba.
Subhanallah.
Dukka waɗannan hadisan sihahu sitta ɗin nan gabaki ɗaya, su Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi, su Nasa'i, kaf suna ruwaito hadisi daga wurin shi wannan sahabin da aka ce yayi wannan cin amana saboda sharri da ƙarya da ake masa sahabbai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma abu ma irin na cin amana, shi wancan ya ce jihadi, matar shi ta zo sayan dabino, ya ce mu shiga gida, akwai dabino da ya yi wannan. Ba yaudara ba ce?
Kuma abokin shi.
Kuma abokin shi sahabi, yana shiga wai rungume ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma abun ciwon shine duk waɗannan gayanan suna ruwaito hadisi daga wurin shi. Eh?
To.
Yanzu kai ka ce ma wani abu ba shi da ƙarya aka yi ba kawai dan a soki sahabban annabi.
Gaskiya ne.
Ya za a yi wannan abun ya yi sahabban manzon Allah ba?
Abin.
Mu shiga cikin hadisin, alarma, kai tsaye.
Na.
Ba ni Turmuzin.
To.
A ɗaga shi. Kwamfuta ce a ɗaga shi. Ga Turmuzi, alaramma. Muna hadisi na 3115. An Abil Yusr qal, wato daga Abul Yusr ya ce, atatni imra'atun tabta'u tamran, wata mata ta zo wurina za ta sai dabino. Faƙultu, sai na ce, inna fil baiti tamran aɗaya minhu, cikin gida akwai dabinon da ya fi wannan kyau. Fadakhalat ma'i fil baiti, sai ta shiga tare da ni a cikin gidan. Fa ahwaitu ilaiha fa qabbaltuha, kawai shikenan sai na kaɗaita da ita, sai na rungume ta, na ci gaba da yi mata kiss. A'a, da na yi wannan abu, fa ataitu Aba Bakarin, sai na je wajen Sayyidina Abubakar, fa zakartu zalika lahu, sai na gaya mashi, na ce ga abin da ya faru ni da wata mata, matar wane. Qala, sai Sayyidina Abubakar ya ce, ustur ala nafsik, gum da bakin ka, ka ruha makanka asiri, wa tub, ka tuba, wala tukhbir ahadan, kaka gaya ma kowa ni na gaya maka wannan magana, ishiru. Ya ce falam asbir, sai na kasa yin haƙuri, fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na je wajen manzon Allah, fa zakartu zalika lahu, sai na gaya mashi, na ce ga abin da ya faru ni da matawa ne. Fa qala, wai sai manzon Allah ya ce, a khalafta ghaziyan fi sabilillahi fi ahlihi bi misli haza? Ya ce yanzu kai ka ci amana ka maye gurbin wanda ya tafi yaƙi don yaɗa hanyar Allah, ka ci amana shi ka je gidan shi, a'a, ka kaɗaita da matar shi, saboda ai ita matar wurin shi ta zo, sai ya shige gida da ita daga sayan dabino. Kenan yanzu malamai islamiyya in sun yi irin wannan abin, gado suka kenan.
Ƙwarai ko.
A'udhu billahi.
Haka yake.
Yanzu wannan tambarin kuke so ku yi mana a addinin musulunci? Mu ci gaba. Ya ce wai sai manzo Allah ce yanzu kai ka mai gurbin wanda ya tafi yaƙi yaɗa hanyar Allah, kawai ka ci amana shi ga iyalin shi. Ya ce da manzo Allah ya ci gaba da gaya mashi wannan maganganun, hatta tamanna annahu lam yakun aslama illa tilka sa'a, sai ji yanda kasan yanzu ne shi sabon musulunci ne, hatta zanna annahu qa wato min ahli nar, har ya tsammanin shi kenan ya zama dan wuta. Wa adraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawilan hatta aw hallahu ilaihi, sai manzo Allah ya shiru yana nan kawai har Allah ya yi mashi wahayi, ya ce mashi wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layli, ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika zikra lizakirin.
Muhallin shahid din sai aka ce mashi to innal hasanati, lalle kyawawan ayyuka, yuzhibuna sayyi'at, wato suna kankare miyagun ayyuka. Saboda haka yanzu da kayi sallah shikenan wannan magana an yahe maka wannan abu. Sai aka ce qala Abul Yusr, sai shi Abul Yusr ya ce fa ataituhu fa qara'aha alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na zo kusa da manzon Allah ya karanta mana wannan aya. Fa qala ashabuhu, sai sahabbai na manzon Allah suka ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, alihaza khassa amlin nasi amma, shi yanzu irin wannan gara basa ta shafe shi ne yanzu shi kadai, ko mu ma yanzu duk wanda haka ta faru in muka yi wannan abin shi kenan? Qala, sai manzo Allah ce bal lin nasi amma, wannan bonanza ta shahi kowa. Saboda haka duk wanda ya je wannan abin kawai shikenan, da ya sallah wannan abin babu shi bonanza. To tambayar da nake so in yi a cikin wannan hadisi shine ƙarshen wannan hadisi aka ce wa haza hadisun hasanun sahihu, wannan hadisi ingantacce ne ga a cikin Tirmidhi. Tambayar da nake so in yi, shin sahabban manzon Allah da Allah ya gaya mana sun yadda da Allah, Allah ya yarda da su, Yaddaddan Allah zai je wannan maganar?
Ƙwarai ko. A'a.
Kuma zina, sahabban nan fa annabi ya karanta musu ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Karanta zairar ta sabka ƙasa.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Kusanta fa. To ina ga wannan cin amana?
An keɓe.
An keɓe da mace bayan kusanta ta manan Allah ya hana. Sannan kuma aya Alƙur'ani take gaya mana wato wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Kaji, inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kha'inina, baya son masu ha'inci. Yanzu saboda Allah, matan wani sahabi dan uwanka kana sahabi ta zo wurin ka sayan dabino, ka shige gida da ita ka rungume ta, ha'inci ne ko ba ha'inci ba?
Ba ƙaramin ha'inci ba.
Yanzu saboda Allah, kai yanzu har mai ƙarya suna zaka zo ka ce wai wani na zagin sahabbai, bayan ku ga zagin sahabbai yanzu akwai cin mutuncin da ya wuce wannan? Ƙarya ce kawai aka zanna aka shirya. Ba sahabin manzon Allah da zai zanna gaban manzon Allah ya karatu kuma ya wannan abu.
Ƙwarai ko. Kuma har yanzu ya faɗi.
Kuma har yanzu yana faɗi. Dan Allah ce wa sabiquna al-awwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ji maganan nan fa, su sahabban nan Allah ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da Allah. Yardajjen Allah zai yi wannan cin amana?
Ko alama.
Ashe wannan ke gaya ma ƙarya ne akai abun. Kai saurara ka ji, ba wai maganar sahabban manzon Allah ba, mutumin kirki ma a yanzu ba zai wannan ba. Mutumin kirki kawai, ba sahabi ba.
Gaskiya ne.
Duk mutumin kirki ba zai wannan abun ba. Kuma shi yanzu wanda ya rubuta wannan shi Tirmidhi ɗin nan, shi yanzu ya gaya mana shi ya taɓa yin abun? To ya faɗi baban shi yayi?
Ko alama.
To ya kai kuma ya ce mana sahabin manzon Allah yayi abun?
Gaskiya ne.
Sahabban da aka ce ulaikum masadiquna, masu gaskiya ne, su za su yi wannan aikin? Shi yasa muka ce sai mun kawo hadisi guda 100, tun da kuka ce aya yake fassarawa irin wannan kazamin hadisan kilu ta jawo bau.
Ƙwarai ko.
Dole ne sai kun kawo. To ina ayar da wannan hadisi ya fassara yanzu? Ina aya? Nuna mana aya ka ce to ga aya. Ai masahabban manzon Allah kazafi, kuma wai da mutum ya zo ya ce wannan abu ƙarya aka yi ma annabi, kawai sai a ce wai ka ƙaryata manzon Allah, ko a ce kai kafiri ne, ko a ce ka yi ridda, ko a ce maka zindiki.
Ƙwarai.
Kuma Allah ya taimake ku ya haɗa ku da wanda bai shakka a ce mai wai ko kafiri ko zindiki, saboda na san kai ba kai ke kafirtawa ba.
Gaskiya ne.
Lahira da ni da kai layi zamu bi a yi mana hisabi. Kuma har yanzu ina tabbatar ma ban tsammani a samu wani mutum wanda zai zo ya yi man zagi ko kasafi ko sharri wanda zan ce ba a taɓa yi man kalar shi ba.
Gaskiya ne.
In dai zagi ne ko cin mutunci ko wani abu, a ce wannan abu wai ba a taɓa yin irin shi ba. Tun da ka tashi ba ji kana cewa masu gaba.
Ƙwarai ko.
To da a ce wannan abun yana dakushe ni, ai da ko labari na baka ji ba. Tun masu sakata daga can na bace, yadda ka san sabulun wanka na karewa, tun can zan kare.
Tun daga 90.
Eh, tun daga 1990, 1992. Na tsammanin bani shekara 34 kenan ko?
Ƙwarai ko.
Ko bai kai ba?
Haka yake.
34 muna bugawa.
To.
To ina tabbatar maka Sai mun kawo hadisin nan guda 100, kuma kowane hadisi sai mun zaro ayar da ya karyata, a nuna maka cewa ba wai duk abin da ka gani cikin wannan littattafan hadisin zaka ce wai annabi ne ya faɗa ba.
Gaskiya ne.
Ka tabbatar ciki akwai ƙarya. To in ko ya zama an zaro ƙarya ciki, yanzu littafin addinin ka ciki a buɗe a zaro ƙarya kuma ka ci gaba da ibada da shi, kai, a dan Allah Allah rafa, a buɗe ciki a zaro ƙarya ba.
Akwai alamar tambaya.
Eh?
Ƙwarai ko.
Yanzu kai kayan da sahabi manzo Allah yayi wannan abun?
Na.
Hmm? Gashi wa rubuce cikin Turmuzi, hadisi na 1000 da da nawa?
100 Da 15.
Da 15. 1000.
3,115.
3,115, 3,115 cikin Turmuzi. Aka ce wani sahabi ya tahi jihadi ya da hanyar Allah, kawai sai wani sahabi dan uwan shi, shi kuma matan wancan sahabin da bai nan, sai ta zo sayan dabino wurin shi. Da ta zo sayan dabino wurin shi, kawai sai ya ce, "Ai wannan dabino mara kyau ne ma sosai, mu shiga ciki, akwai wani wanda ya yi wannan kyau." Ana shiga ya rungume ta saboda ƙarya da aka yi masa habbai. Shine fa dakhalat ma'i fil baiti fa ahwaitu ilaiha, ya ce fa qabbaltuha. Auzu billahi, Allah shi kare mu. Kuma shi wannan hadisan cikin ɗarin, duk wanda zai ce zai bada amsa shine sai ka ɗauko tushe daga farko, akwai mabuɗi.
Akwai ƙofa.
Eh, tambayar da muka yi masardaunan maula ita ce zaka buɗe sai ka shiga tambayoyin.
Gaskiya ne.
Eh, ita zaka buɗe, ita ce mabuɗi, kamar yadda muka yi muku mu ma ɗaya bayan ɗaya muka biyo wannan tambayoyin guda 100 da kuka yi, ba mu yi tsallake ba. Ta ɗaya muka mai da ita, ita ce ta ɗaya, ta biyu ita ce ta biyu, ta uku ita ce ta uku, har muka kai 100. Haka za ku ɗauko.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Saboda haka alaramma, bari mu tafi wurin masu tambaya.
Za mu shiga.